Amma ya yi wuri a ce wai za a bar masa riƙon Manchester United na dindindin. Su ma da suka tashi ce masa suka yi ya zo ya karɓa ya yi wata 6. Wata 6 suka ce masa, ba wai ya riƙe wasan na dindindin ba. Zai yi ƙoƙari shi da ma san da ya zo cewa ya yi zai yi iya ƙoƙarinsa, ba don wai ya zo Manchester don a bashi kuɗi ba ne, a'a.
A yau ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal da ci 3-2 har gida a wasan da aka fafata a gasar Premier. A rabon da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta samu nasara akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal a gasar Premier tun a shekarar 2022, a wasan da aka fafata a filin wasa na Old Trafford, da wasan da ake tashi 3-1, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ke da nasara. Duba da ganin sabon mai horarwa, ko mu ce mai riƙon ƙwarya, Michael Carrick, irin nasarar da ya samu a wasanni biyu masu matuƙar ƙalubale, kuma wasanninsa na farko bayan dawowarsa ƙungiyar a karo na biyu. Ya kake kallon wannan nasarar kafin mu je gaba ga sauran ƙididdiga da suke tafe a cikin ita ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal?
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Eh, wasa kan jama'a da yawa za su yi tunanin cewa za a sha mamaki, ya za a yi Arsenal, ta yaya Arsenal za su bari har Manchester United su doke ta, ta doke ta a gida. Wannan tunanin kowa ma haka zai yi shi, amma ita ball haka take. Ƙari na Arsenal ba ne zai hana a ci su, a'a, Manchester ma dole za su fito su nemi wasan saboda suna buƙatar wannan maki guda uku. Da farko dai shi mai horarwa Manchester United na riƙon ƙwarya Michael Carrick, na san zai yi duk iyayensa dama saboda ya doke Arsenal, musamman wasansu na baya da suka buga su da Manchester City a Old Trafford. Ya samu point 3 da ƙwallo biyu, ya nuna irin jajircewarsa da ƙoƙarinsa a wannan wasan. To da ƙarfin nan zai sake zuwa Emirates da burin ya samu maki 3, saboda Manchester United za su shigo Arsenal ne cikin filin wasansu ko su yi nasara ko kuma su yi canja ras, don bai zama lalle a ce dama sun shigo da zuciyar cewa za su bari a doke su a wannan wasa ba.
Kai tsaye za mu iya cewa kun gamsu da kamun ludayin shi Michael Carrick kenan bayan dawowarsa ƙungiyar, duba da yadda za ga tun a baya ma ya fafata wasanni da yawanci manyan ƙungiyoyi ne waɗanda ya yi wasanni da su, duk kuma babu wanda ya iya samun nasara a kan shi. Ya kake ganin tafiyarsa? Shin ka iya kasancewa a matsayin mai horarwa na dindindin, ko kuma a'a, za a iya sallamarsa domin a kawo wani wanda zai jagoranci ƙungiyar, duba da yadda za a kalli ana ta alakanta Manchester United ɗin da masu horarwa daban-daban manya waɗanda suka yi shura a duniya?
A wasa biyu ya yi wuri ka ɗauko coach na riƙon ƙwarya ka kawo shi saboda ya ci manyan wasanni guda biyu, a ce za a ba shi har wasa a riƙon kulob ɗin na dindindin.
Eh to, ai kamar ba a ce ya cancanta da ya riƙe ba, duba da ya ce za ka kalli ai tun a baya ma a dama sauran mutane suna cewa ba sanya aka yi aka sallami shi mai horarwa Carrick ba, ba a ce za kuma a iya bar masa ƙungiyar ba, duba da tun a bayan ma ba a iya samun nasara akan shi ba, gashi kuma a wannan karan ma ya dawo.
Eh, haka ne kam, ai ba wa'insu ya buga manyan wasanni ƙwarai da gaske, na sani yana da ƙwaƙwalwa shi wannan mutum, ya kuma san Manchester ciki da wajenta, amma ya yi wuri a ce wai za a bar masa riƙon Manchester United na dindindin. Su ma da suka tashi ce masa suka yi ya zo ya karɓa ya yi wata 6. Wata 6 suka ce masa, ba wai ya riƙe wasan na dindindin ba. Zai yi ƙoƙari shi da ma san da ya zo cewa ya yi zai yi iya ƙoƙarinsa, ba don wai ya zo Manchester don a bashi kuɗi ba ne, a'a, yana so ne ya farfaɗo da Manchester United ya ga suna buga Champions League. Shi wannan burinsa. Me ya hana Ole Gunnar Solskjaer dawowa? Ya san ya sa a ransa shi sai an masa wa'insu abubuwan. Shi kuma Carrick ya fito ce to shi kawai baya buƙatar wannan abun, bai ginda sharaɗin kuɗi ko na abun nan ba, kawai nasarar Manchester ce a gabansa. Yanzu ba wai maganar cewa za a ɗauki gwasin a bashi ba, a'a, shi kawai burinsa ya kai ga Manchester United matakin nasara a cikin wannan halin da suke ciki.
Arsenal ta fafata wasanni 121, babu ƙungiyar da ta iya sa mata ƙwallaye kimanin guda uku a wasanninta. A yanzu Manchester United ta zama ƙungiya ta farko da ta karya wannan tarihi. Za a iya cewa Manchester United ta dawo kan ganiyarta, duba da irin nasarorin da ta yi. Manchester City ga kuma Arsenal duka ƙungiyoyi ne waɗanda na ɗaya da na biyu duka an samu nasara. A za a iya cewa Manchester ɗin ta dawo kan ganiyarta.
Eh, sai dai mu ce alhamdulillah a cikin waɗannan wasa biyun da muka buga, saboda babu wani wasa da ba mu nuna tsagwaron jajircewar mu da kuma zuciyar ba. Asalin Manchester ce ta fito fili daga wasanmu na City last match ɗinmu da wannan wanda muka buga yau da Arsenal. Asalin Manchester ce ta fito mana fili a zahiri muka ganta. Abubuwan da tun daga kan shi wancan Erik ten Hag ɗin yayi Da Ruben Amorim duka babu wata ƙwallaye wasu wannan wasanni da muka buga da zuciya kamar wanda muka wa'annan. Shi yasa in dai za mu ɗaure haka, to za mu kai matakin da muke buƙata a cikin wannan tafiyar da muke yi ta mu shiga top 4 kenan.
Amma kana za a iya cewa wannan irin abu shi Michael Carrick ya zo da shi a ƙungiyar, duba da yadda za ka kalli ba wai 'yan wasanni aka canza ma Michael Carrick da shi Ruben Amorim ba. Me kake ganin ya yi tasiri a horaswarsa har ya ba shi irin wannan manyan nasarori guda biyu?
Abin da ya kawo wa Michael Carrick wannan sauyi a cikin Manchester United, da ya zo shi kowa ya ɗauke shi ya saka shi a asalin normal position ɗinsa, sai ɗan rotating kaɗan da yake yi. Shi Amorim zai iya ɗaukan ka ya kai ka gurin da ba naka ba, a ce kuma dole sai ka yi ƙoƙari. Shi kuma
Formation da ake ta kukan cewa ake ta kira-kirayen shi Amorim ya canza, yana cewa shi ko Paparoma ne ba zai iya canza shi ba. Ganin formation yana ɗaya daga cikin abin da ya sa ma ba wai juye-juyen player ba ya sa ya bashi irin waɗannan nasarorin, wanda da an ta yin kiraye-kiraye akan shi Amorim ɗin ya canza, ya ce a'a, shi fa ko Paparoma ne, shi ya yarda da kansa. Ƙarshe rashin yarda da kan nashi ga abin ya ja masa. Ba ganin cewar formation ɗin da ya canza ma ya bashi wani abu, kuma za ka kalli ya shigo da irin su Lisandro Martinez da su Harry Maguire.
Eh, to shine ai formation, dole tsarin buga wasansa da na Carrick ba zai zo ɗaya ba. Shi Michael Carrick kaga mutum huɗu yake sakawa a baya, shi kuma idan ya tashi mutum biyar ne yake sakawa a tsakiya, uku a baya. Rabi yanzu defender ne yake jera su mutum uku a baya, sai ya tafi gefe da gefe ya ƙara saka wasu defendun. Dole Manchester United idan aka danno su ta tsakiya, tsakiya za ta zama ba kowa, baya zai zama mutum uku. Wannan tsarin da Carrick ya zo da shi, mutum huɗu a baya, mutum biyu a tsakiya, a saka uku a gaba, a saka mutum ɗaya a gaba. Kaga kenan wannan idan ball ba ta hannun 'yan Manchester United, dole lamba hudun Manchester United zai dawo ya tsaya, su zama su biyar a baya, suna da ƙarfin da za su tare kowane irin attacking ne. Amma shi Ruben Amorim kana wuce tsakiyarsa, to lalle wannan ball din sai dai in ba su yi amfani da damar su ba su ƙungiyar da suke wasa da su. Shi yasa sau tari zaka ga daga an wuce tsakiyar Manchester, to shikenan kuma sai dai in wani tsautsayin ya hana cin wannan ball din. Amma ba ta yanda za a ce ka zo ka club ga inda suke tsarin su, amma kai ka zo da shi kayi kayi kayi, amma magana ka canja, kayi ka ce ba haka ba, ka kira sunan wani daban ka ce ko shi ne ya zo ba zai canja ka ba. To wannan tsarin naka ka canja mana. Yanzu da ya gwada wani tsarin da ba wannan maganar ake ba. Ga asalin inda club din ya gina akai. Asalin tafiyar Manchester 4-4-2 ce, in ba 4-4-2 ba 4-3-3, duk duniya kowa ya sani. Amma kai ka zo ka kawo naka pattern ɗin, duk da ba a kawo maka ɗan wasan da kake so a yi maka ba. Yanzu misali shi tsohon coach ɗin Madrid da ya zo da wannan pattern ɗin, da ya ga ba zai ba, canjawa ya yi ya koma 4-3-3 sa, ta ba shi balance. Amma a'a, shi kawai ya nuna kawai shi yana kan aƙidarsa ne, bai isa ya canja ba. Ka gani?
Ok, to shikenan, mun gode sosai, Malam Ali.
To masha Allah, Allah ba mu nasara a wasanmu na gaba da za mu buga.